A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin walima. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 369, babul wawi, babi da yake magana akan harful wawi, yake cewa duk wanda ya ga yana walima a cikin mafarki ko ana walima a cikin mafarki, ga abinci nan an tara, ga abin da yake faruwa na jama'a da farin ciki da sauransu, to lallai haƙiƙa duk wanda ya ga ya je wajen irin wannan walima, lallai akwai watan gushewar ɓacin rai da wahala da za ta gushe a gare shi, zai samu ɗaukaka ne. Kuma wata ɗaukaka ne, wani alkhairi zai zo mai dalilin wani abu da zai yi ko aiki ko magana ta tara mashi mutane, ko mutanen na alkhairi. Walima fa a cikin mafarki ɓacin rai ne ko damuwa ko gushewar ɓacin ran ko damuwa. Allah shi ke da sani. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, jama'a mana Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.